Sannan yana daga cikin mahimmancin tauhidi kasancewa duk wani aikin da za ka yi ba zai karɓi a gurin Allah ba in ya zanto ba tauhidi a cikinsa. Duk wanda zai je wa da Allah da ayyuka dukkansu, matuƙar zai je wa da Allah ba tauhidi, to wannan ayyukan nashi ya yi su a banza, Allah baya su. Ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Sai muka gabaci duk wani aiki da suka yi, da Allah muka nufi duk wani aiki da suka yi muka mai da shi kura a bai ɗaiɗaitawa. Malam Ibn al-Jawzi a cikin Zadul Masir yake cewa li'anna al-amala la yutaqabbalu ma'a shirki, saboda ba a karɓar aiki tare da shirka, ba a karɓar aiki tare da shirka. A cikin Sahih Muslim hadisin Abu Huraira ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya ji daga Allah subhanahu wataala. Allah yana cewa ana aghna shuraka yani shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Na fi kowane abokin tarayya wadatuwa ga barin shirka. Na fi kowane abokin tarayya wadatuwa ga barin shirka. Duk wanda zai yi aiki kuma ya haɗa ni da wani a cikin aikin sai in ban masa kayansa, ya tafi da shirkarsa. Allah baya so. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda duk yake son ya haɗu da Allah lafiya, ya haɗu da ubangijinsa lafiya, yake fatan haɗuwa da Allah lafiya, falyamal 'amalan salihan, to ya aiki na ƙwarai. To aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya dora shi a kansa, ba zuciyarsa ba, ba wani wata tatsuniya ba, ba molanka ba, aikin da ya zo a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya irin wannan. Sannan kada ya kuskura ya shirka da Allah subhanahu wataala. Sannan kuma tauhidi shine hanyar samun shiga aljanna. Wanda duk ya mutu da tauhidi, to alhamdulillah zai samu shiga aljanna, ibtida'an aw ma'alan, halan aw ma'alan, ko dai daga an gama hisabi ya tafi aljanna, ko kuma bayan ma ya ɗan yi ratsi, Allah ka kiyashe mu da ratsi, daga ƙarshe dai a kai shi aljanna inda zai mutu da tauhidi. Annabi yana cewa man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Wanda duk zai mutu yana da tabbacin babu abun bauta da gaskiya sai Allah, yana da ilimin tauhidi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan dan aljanna ne. Haka nan wanda ya mutu da kishiyar wannan, hadisin Abdullahi dan Mas'ud a cikin Sahih Bukhari, man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar. Wanda duk zai mutu yana kiran kishiya tare da Allah, to wannan zai tafi wuta. Sannan mu sani cewa tauhidi shike sawa bawa ya samu gafarar Allah daga zunubansa, daga laifuffukansa, Allah ya masa gafara. Hadisi ya tabbata cikin Jami'u Tirmidhi, hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Allah yake cewa yabna Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataaya thumma laqitani la tushrik bi shay'an ataituka bi qurabiha maghfira. Ya kai dan Adam, da zaka zo min da cikin ƙasa na kurakurai na laifuka, amma ka zo min baka shirka da ni, to da ni ma zan zo maka da kwatankwaci cikinta na gafara. Saboda haka sharaɗin samun gafarar Allah shine ka je masa ba shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da kake tunani zaka aikata, matuƙar zaka mutu da shirka, to ka sani ba za ka samu gafarar Allah ba, kai ba samun gafarar Allah. Sannan tauhidi shine sababin da yake hana bawa ya dawwama a wuta ko ya shiga. Inda zai shiga, inda zai mutu da tauhidi a zuciyarsa, da sanin Allah shi kadai ne abin bauta, kuma bai bauta ma kowa ba sai Allah. Duk laifin da yayi ya cancanci ya ƙona shi, to za a ƙona shi da iya wannan laifin, amma da ƙarshe za a fitar da shi, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yadkhulu ahlul jannati al-janna wa ahlun nari an-nar, thumma yaqulu tabaraka wa ta'ala akhriju minan nari man kana fi qalbihi mithqalu habbati khardalin min iman.
Idan 'yan aljanna za su shiga aljanna, 'yan wuta za su shiga wuta, sannan sai Allah ya ce ku aje wuta dukkan wani wanda kuka sani akwai daidai da ƙwayar komayya a cikin zuciyarsa na imani, a fito da shi. Saboda haka wanda duk ya mutu da tauhidi, ko da ya shiga wuta, to Allah subhanahu wata'ala ba zai dawwamar da shi a cikin ta ba. Shi kaga babu gatan da za.